Kyau.
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wato farkon magana, wato daga inda Allah ke magana kan kangararru waɗanda suka ƙi dokokin shi, aka ce a yahsibuna, a wata ƙira'a a yahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Shin suna tsammanin abin da muke ƙara su da shi na dukiya da 'ya'ya, suna ganin kamar nusari'u lahum fil khairati, muna musu gaggawa ne cikin lamarin alkhairi? A'a, balla yashuruna, ba sa sanin yadda abubuwa suke. Saboda haka idan ka kangare ma Allah, kaga Allah ya wadata ka, to wannan ba ya nuna cewa ka tsira ba. Wannan abin istidraji ne Allah yake yi maka. Shine aka ce shin suna tsammani ƙarin da muke yi masu na dukiya da 'ya'ya, suna tsammanin shikenan sun hau tudun mun tsira? Saboda haka ka kangare, dalilin ka kangare kai ta ganin Allah na wadata ka, to wannan ba shi ya nuna cewa ka tsira ba.
Gaskiya ne.
A'a, Allah mai girma ɗaukaka kamu ne yake so ya yi maka. Ya ce yaya?
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda suke cike da jin tsoron Allah, ya zama idan an yi masu wa'azi, wannan wa'azin yana ratsa su, har su ma suna wa'azantar da wasu, gidansu sun ɗora shi akan tarbiyyar ƙwarai. Sai ce
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Allah ce wallazina hum, waɗanda suke kuma bi ayati rabbihim, dangane da ayoyin ubangijinsu, yu'minuna, suna yin imani. Duka Allah na tattara su, dunnan mubtada ne.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Wallazina hum, su mutanen ƙwarai dai su ne waɗanda bi rabbihim, dangane da ubangijinsu, la yushrikuna, ba sa tarayya da Allah. Yace
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Wallazina su ne waɗanda yi utuna ma'atau, suke ba da abin da suke badawa na ɗa'a da biyayya ga Allah, duk abin da Allah ya umarce su su yi suke yi, misali kamar sallah, kamar azumi, zakka, ayyuka na ɗa'a dukkansu. Amma kuma duk da haka shine yi utauna, suke ba da ma'ato, abin da suke badawa na ibada, wato na sabke nauyin da aka aza masu. Amma duk da haka wa qulubuhum wajilatun, zukatansu suna cikin makyarketa, annahum ila rabbihim raji'un, saboda sun san za su dawo ne zuwa ga ubangiji su. Gashi sun yi duk abin da aka aza masu, amma kuma ba su shantake ba, suna ta tsoro, suna fata dai Allah ya amsa. Ina fata an gane, ba in sun yi su ɗauka a matsayin shi kenan su sun hau tudun mun tsira ba. A'a, kai a matsayinka na bawa, duk abin da ka yi ka zama mai tawadi'u, kana fata kuma Allah ya amsa.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Don haka dan kayi duk abin da aka saka, to kuma ba abun bugun gaba ba ne, ba abun proud ba ne. Kai dai ka tsaya a matsayinka na bawa. Shine wallazina yu'tuna, su ne waɗanda suke ba da ma'atau, abin da suke badawa na haƙƙin duk da aka ɗora musu, duk wani abu na ibada da biyayya ga iyaye da sallah da komai na kyautatawa. Amma duk da haka wa qulubuhum wajila, zukatansu suna cikin makyarkita, suna cikin tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, saboda sun san za su koma ne zuwa ga ubangijinsu. To waɗannan da aka tattara gaba ɗaya, me khabar?
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allah ce ula'ika, waɗannan, yusari'una fil khairati, waɗannan su ne suke gaggawa cikin ayyukan alkhairi, wa hum laha sabiquna, suna yin tseren idan ya ga wani yayi aikin alkhairi ya ce tab, wannan alkhairin ni ma ko sai na dage na yi irin shi.
Gaskiya ne.
To haka ake so. Kaga wani ya dage ya haddace Alkur'ani, ya rubuta Qur'ani, kai kuma kana matashi, sai ka ce shi ma mutum ne, ni mutum ne, ya zai yi ni kuma ba zan yi ba?
Ƙwarai kuwa.
Ha, ana nan kuna zane kawai kaga wani mutum ya dage da kasuwanci, bai gabas bai yamma, yana ta buga buga kawai, ana nan ya samu jari, ka ce a'a, to yana mutum ina mutum, ni kuma sai in yi kwance. Saboda haka sai ka dage. Da haka duk abin da ka gani na alkhairi, yanda ka san wani na koyon sharri in ya gani, da ya gani sau ɗaya ya koya, to kai kuma mutumin kirki, duk inda kaga an yi alkhairi, dage.
Gaskiya ne.
Yanzu duk wanda kaga inda aka zauna ana ta yaba shi, mutumin kirki ne. Shin wannan mutumin aikin shi ya ja mashi ake yaban shi?
Ƙwarai kuwa.
Haka ne?
Haka yake.
To tunda aikin shi ya ja mashi ake yaban shi, saboda haka kai ma ka dage ka yi irin wannan aikin nan a yabe ka. Sannan ba yaban duniya kaɗai ba, idan kaga ana yaban mutum, ana faɗa ayyukansa na alkhairi, ya zama na zahiri, to ana fata wannan abin ya zama ɗorewa ne har zuwa ranar tashin alkiyama.
Gaskiya ne.
Kai ma ya zama ƙaho irin wannan turbai. Shine da aka lissaho wannan ayyukan, mu lura da su tun daga farko, aka ce innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, waɗanda suke cike da jin tsoron ubangijinsu, ba sa saba ma Allah sai abin da ya same su yadda bayan da suka iya da shi. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, kuma su ne waɗanda suke yin imani da ayoyin ubangijinsu. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, su ne waɗanda kuma ba sa yin tarayya da Allah. Wallazina yu'tuna ma autu, kuma suke ba da abin da suke badawa na duk wani haƙƙi da aka ɗora masu.
Yutuna.
Eh, yutuna, suke ba da ma'atau, abin da suke badawa.
Gaskiya ne.
Shine ma atau din, yu'tuna suke ba da ma atau, abin da suke ba da wani haƙi. Ina fata an gane. Amma duk da haka wa qulubuhum wajilatun, zukatansu suna cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, domin sun san za su koma zuwa ga ubangijinsu. To waɗannan taron kaf ɗinsu, ula'ika yusari'una fil khairati, waɗannan su ne suke gaggawa cikin ayyukan alkhairi, wa hum laha sabiquna, suna tsere da sun ga wani yayi suna dagewa su yi ƙoƙari su yi. To amma zaka iya ganin wani yayi wani abu na alkhairi, kuma wannan abun da ya na alkhairi kai baka da sararin shi, kana da zuciyayi amma baka da zuciya, baka da hali. Misali, Sai ya zama mutum ne kawai ya cire kuɗi ya gina masallaci na miliyan 300.
Gaskiya ne.
Kai kuma kana da irin wannan zuciya, kana iya yi, kana ji a ranka za ka iya yi, kuma kana kwaɗan ka yi, amma 2,000 na ma wuya. To kaga wannan sai ayar gaba ta yi ma bayani.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce to wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma azamare sai gurgudan abin da yake iyawa.
Gaskiya ne.
Saboda akwai abin da yin ƙarhin ka ba yadda ka iya. Yanzu duk yadda kake da kwalamar kuɗi, wallahi akwai dattijan da ko mara ƙarhin da inda za a kawo buhu na rafa dubu dubu a zuwa aje gaban shi a ce ɗauke ka ta gida, amma ba mai taya ka, kuma ba a iba. Duka za ka ɗauka, duka za ka ɗauka ka tafi. Wallahi wani duk son kuɗin shi dai tsuguna kama kuka gaban buhu.
Ƙwarai kuwa.
Amma bai sai kai shi gida ba.
Baya zuwa.
To ka ko wannan ai baka cewa wai magana ce ta ragwantaka ko kuma kiwiya gare shi ko kuma bai ji magana, a'a, abu ne ya buwaye kawai bai iyawa.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To kenan haka ita ma ibada, wani yadda zai tashi ya karatun Qur'ani, ya sallah, ya miƙe ya karanci Qur'ani kafin sallah asuba ya sauka, ya miƙe kila duk izu ɗaya ya yi raka'a guda, ko kuma duk miƙewa ɗaya ya karanta izu 10 sannan ya ruku'u, ya yi raka'a shidda ya sauke Qur'ani izu goma goma. To wani bai da wannan lafiya ko yana da karatu.
Ƙwarai kuwa.
Wani zai iya yiwa yana da karatun, amma lafiyan nan ta ya miƙe tsaye har gari ya waye kafin sallah asuba ya sauka bai iyawa.
Bai iya.
Ina fata an gane. To shine ma'anar wala nukallifu nafsan, ba ma azawa rai illa wus'aha sai iyawarta. Gwargwadon abin da kake iyawa shine Allah ya aza maka. Yanzu daidai da sallah, kaga Allah ya wajabta sallah, amma sai ya ci gaba da sassabtawa, irin akwai wanda ba zai iya yayi ruku'u ya sujada ba, ba ya da cikakken lafiya, sai aka aje to yayi ta a zuci.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Allah yana ta baka damammaki duk wani abu, azumi kaga ai an ce ayi azumi, wani kuma bai iyawa, sai aka ce ana iya a ciyar. Kenan shine wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu azamare.
illa wusa.
Yanzu in Allah ya aje ya ce dole sai an yi azumi ko da lahiya ko babu, wani ai sai ya mutu.
Ƙwarai kuwa.
To kenan sai Allah ya ce a'a, wala nukallifu nafsan, ba ma azawa rai illa wus'aha sai ga duk gurgurdun iyawarta. Ya ce waladaina kitabun, a wurin mu akwai littafi, yantiqu bil haqqi, wanda yake yin magana da gaskiya, wa hum la yuzlamuna, mutane ba a zalunta su. Kenan duk littafin da aka zo aka karanta shi, shi din yantiqu bil haqqi yana magana da gaskiya ne, domin littafin Allah duk abin da aka faɗa ciki to haka yake.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ce ya
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bal a'a, qulubuhum zukatansu fi ghamratin suna cikin gafala, min haza dangane da wannan abu wanda aka lissafa maka, tunda yanzu nan aka karanto maka ga bayin Allah na ƙwarai, ga kuma irin ayyukansu, sannan kuma akwai waɗanda su bal qulubuhum fi ghamratin min haza, zukatansu suna cikin rafkana dangane da duk abun da aka gaya musu ba sa yi.
fi gamrati.
Sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce a'a, domin walahum a'malun, suna da wasu ayyuka min duni zalika, koma bayan waɗancan ayyukan, duk abubuwan da suka aikata na sharri da zalunci da miyagun ayyuka, to da za su ci gaba da rayuwa sai sun ƙara wani mugun aikin, ba iya wanda za su yi kenan ba. Hum laha amiluna, su sai sun yi waɗannan ayyukan in dai za su rayu, to sai sun yi mugun aiki, akwai miyagun mutane. Shine walahum a'malun, suna da wasu ayyuka min duni zalika, koma bayan miyagun ayyukan. Ina fata an gane. Ba ana nufin da aka ce waladaina kitabun yantiqu bil haqqi, wato a wurin mu akwai littafi wanda yake magana bil haqqi da gaskiya, hum la yuzlamuna, ba sa zalunci. Ba ana nufin walahum a'malun suna da wasu ayyuka min duni zalika koma bayan shi wancan na alqur'ani ba. Ana nufin a'malun min duni zalika, ai an ce bal qulubuhum fi ghamratin, suna cikin rafkanwa, to wannan zalikan tana nuna wannan rafkanwai ta mu.
Ƙwarai kuwa.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hatta lil ghaya idza akhadna mutrafihim, har mu kama mani'imtarsu Bil azabi, da azaba. Izahum yaj'aruna, kuma sai su waye gari da suna daɗi, suke sheki aya, suke abin da suka ga dama. Izahum yaj'aruna, sai a waye gari kuma suna raki, suna ƙara. Sai Allah ce a'a.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Allah mai girma ɗaukaka ce a'a, la taj'arul yawma, yau fa kada ku yi raki mana, banda ƙara. Innakum minna la tunsaruna, ai ba za a taimaka muku ba. Ai a duniya kun yi abin da kuka ga dama, kun yi yadda kuke so, to saboda haka kuma za a yi maku yadda ake so. Dan haka la taj'arul yawma, kada ku yi ƙara yau ranar tashin alƙiyama. Innakum minna la tunsaruna, ba za a taimaka muku ba, domin
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Domin ba a ɓoye maku komai ba a rayuwarku ta duniya. Saboda haka ɗan adam in ya bari ya je azaba ya cuci kanshi, saboda Allah bai ɓoye maka komai ba, ba a yi ma a rufe ba. An gaya maka ga ayyukan alkhairi, ga ayyukan sharri, kowane aiki kuma ga sakamakon shi. Saboda haka in ma baka tuno da kanka ba, an samu masu wa'azi sun ci gaba da tunatar da kai. In ma baka so kai ka ji wa'azin, to ɗauki littafin da kanka, je ka makaranta ka yi karatun da kanka, sai ka karanta ka gani.
Ƙwarai ko.
Ba a ɓoye maka komai ba. Allah ce kad kanat ayati tutula alaikum, ai ayoyin mu ana karanta maku, amma fa kuntum ala aqabikum tankisun, sai kuka riƙa yin rubas. In aka ce tankisun shine mutum ya riƙa tafiya da baya da baya, ba ma ya waiwaya ba fa. Tankisun shine ga ka gaba ko, to sai ka riƙa taka kafafuwan ka su yi baya maimakon ka riƙa yin gaba, shine tafiya da rubas. Ina fata an gane, ba wai waiwaya ba, ba wallau ba, wallau daban, wallau ala adbari bin fura, shi kana cikin tafiya haka sai ka juya. Amma tanki suna shine ka riƙa takawa kana yin baya haka. Shine Allah ce to haka mutanen suke tafiya, kangararru tafiyar da suke kenan, da ruba suke tafiya.
Subhanallah.
To in ba haka ba, kai da aka ce ma in kai sharri sai ya dawo maka, in kai alkhairi sai ya dawo maka, to ya kai ka riƙa yin sharri ba dan tafiya da rubas ba?
Gaskiya ne.
Allah sai da ya gaya maka fa man ya'mal mithqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yarahu. Allah ce in kai alkhairi sai ya dawo maka, in kai sharri sai ya dawo ma. To sai kuma ka zo ka riƙa yin sharri, kuma ba ɓoye ba, an gaya ma duk abin da kai sai ka gan shi.
Ƙwarai ko.
Ai kaga wannan tafiya da rubas ne. Kuma wai abu mamaki, kana cikin yin sharri, wai in sharri ya dawo ma sai ka gwada baka son sharri saboda tsabar son rai, baka son shi ka yi shi. In asali alkhairi kake so, tunda Allah bai ɓoye ma ba, ya gaya ma in kai alkhairi zai dawo, to ka ci gaba da yin alkhairi mana.
Ƙwarai ko.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce qad kanat ayati tutula alaikum, an kasance ayoyina ana karanta muku su, amma fa kuntum ala aqabikum tankisuna, sai kuka riƙa komawa da baya.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Mustakbirina be, sai kuka riƙa girman kai dangane da alqur'ani. Ana gaya maku cewa bihi, dangane da ita wannan rana ta tashi alkiyama, mustakbirina be, domin an ce la taj'alul yawma, to ita wannan rana mustakbirina be, sai kuka riƙa yin girman kai. Samiran, a wurin hira, in aka ce as-sumru ya zo da wannan sin, wato yana nufin hira, irin azan na dandali a ci gaba da hira bayan an ci abinci an kare ɗin wannan surutun da ake so ake kira as-sumur, wato in ya zo da sin kenan.
Gaskiya ne.
Sai aka ce samiran, ku a wajen hirar ku tuhujiruna, kuna yin alfasha, kowa yana faɗin abin da ya ga dama kawai, a yi raha, a yi dariya, a yi wancan sharri, a yi zantuka waɗanda ba su dace ba. Sai aka ce samiran tuhujiruna. A wata kira akwai tahajuruna, wato cikin tattaunawar da kuke kuna ƙaurace ma gaskiya, shine tahajaruna. Amma aka ce tuhujiruna, wato kuna yin alfasha wurin tattaunawar da kuke yi, maimakon ku yi maganganu waɗanda za su yi maku amfani, to sai ku yi ta maganganu na shagala kawai. Allah ya ce
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Allah ce shin su wai mutane afalam yadabbarul qawla, su ba su lura da magana ne? Afala yatadabbaruna alqur'ana, shin su ba sa lura da alqur'ani ne? Walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da a ce daga wani Allah yake, ai da sun samu saɓani da yawa a ciki. Allah ce afala yatadabbaruna alqur'ana, tan akwai aqfal, akwai kwadduna wanda aka, kamar da aka ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, sai aka ce liyadabbaru ayati, dan mutane su lura da ayoyin. Tadabburi shine ka tsaya ka lura da inda aya ta sa gaba, da abin da ta hana, da abin da ta ba da umarni. To amma shi wannan tadabburin ma malamai sun hana shi, saboda sun ce sai abin da magabata suka gaya maka. Idan yanzu aya aka faɗe ta, sai aka ce wai ita wannan aya tana nufin daga ana nufin ayan nan da Abu Jahal take, ko kuma a'a daga Musailamatul Kazzab take, to shikenan wai iya abin da wannan malami ya faɗi to shi kowa zai ci gaba da karanta. Babu dama kai tunani ayan nan ka lura da ita ka gane ta haramta kaza, ta hana kaza, tunda Allah ya yi ku lura, afala yatadabbaruna alqur'ana, ku tsaya ku lura.
Ga zamani na canzawa.
Zamani na ta canzawa. Akwai abin da yanzu Dole in abun ya zo ma sai an yi tadabburi, saboda zamanin da aka saukar da Alkur'ani babu wannan abun. Shi yanzu wannan abun halak ne ko haram? Tadabburi ne zai sa a gane.
Wannan gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sadda wani abun ya zo, sannan an gama saukar da Alkur'anin, kuma a duniyar zai faɗo, dole sai an yi mu'amala da wannan abun.
Wannan haka yake.
Ina fata an gane. Yanzu ba ga biro ba, ga shi da shi ake ɗauka a rubuta kalmomi na Alkur'ani? Ko ba haka bane?
Haka yake.
To ka san dai sadda aka saukar da Alkur'ani ai babu wannan biron, ko?
Alƙalami ne da tawada.
Alƙalami da tawada. Yanzu shi kan shi feka alƙalamin da ake yanzu ba da reza ake yi ba?
Da reza ake.
Duk kuma ai sha'ani ne na addini.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ba mashin ne ake yi ba, sai a zuba mashi sai ya ci gaba da buga Qur'anin kawai, falle fallen takarda na faɗowa daga cikin mashin.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Dole a daidai wannan lokacin akwai lura da Alƙur'ani a gashi me hukuncin yin haka. Yanzu ba gashi wani zai tambaye ka bai ce, to malam, akwai Qur'ani cikin waya na budawa a karanta ko na sauti, to muna shiga kewaye da shi yaya? To lokacin da aka saukar da Alƙur'anin nan akwai waye?
Babu.
Babu. To yanzu aka yi maka tambaya sai ka lura da ayoyi sai ka ba da amsa.
Gaskiya ne.
Abinda ba a so ka yi bara da ka. Ina fata ana gane wannan abubuwan.
Gaskiya ne.
Eh? Yanzu da Allah ya ce idan mutum aka kama shi yayi zina, hukuncin shi sai in an samu shaidu huɗu. Ba haka aka ce ba a lokacin?
Haka yake.
Kuma haka maganar nan take daga nan har tashar kiyama. To amma yanzu in na gani ni kadai sai na lallaba ne ma bidiyo fa.
Shikenan. Ka ce
Ni kadai na ga kayi zina, amma sai na yi maka bidiyo, sai na zo na yi posting, na je na nuna ma kowa, kuma aka bincika bidiyo aka ga tabbas bidiyon nan ba shiri bane, ba editing bane. Shin ba an ce a kawo shaida huɗu ba? To ni ne kadai na gani sai dai na yi bidiyo.
Ƙwarai kuwa.
Kowa a screen ya gani, ba wanda ya gani kirikiri sai kai. Yanzu wannan abun bai buƙatar istinbadi a lura da aya?
Yana buƙata. Ko a ce akwai kyamara wurin.
Eh, ko a ce lokacin da suke akwai kyamara irin wanda ake CCTV ɗin nan, ko?
Ƙwarai kuwa.
To sai zama an ɗauka an gani. To kaga in akwai kyamara wurin, ko mutum ɗaya ma bai gani ba.
Ƙwarai ko.
Da kyamara aka ɗauka, kuma aka je aka duba aka ga nan abun yayi. To ai wannan abun kawai yana buƙatar istinbadi. Shi yasa sun maida mana addinin musulunci ba ƙauyen addini kawai. Komi sai a ce wai wane Ibnu Majah ya faɗi, Bukhari ya faɗi, Muslim ya faɗi, wai duniya kai baka da ikon faɗi. Shi Bukhari ba malami bane? Da ya faɗi ni ban iya faɗi? Eh?
Ƙwarai ko.
Shi wa bambancin ka da shi kawai girma ce kawai, shi tsautsan da ka samu da aka riga haihuwa shi. Shine kawai abin da ya faru. Kawai riga haihuwa ce, ba wani abu bane.
Haka yake.
Saboda bai san manzon Allah ba, bai taba ganin sahabi ba, bai taba ganin tabi'i ba, kawai an riga haihuwar shi ne bisa tsautsai. Shikenan sai zai kafa maka sharuɗa da dokoki, ya mace in baka yarda da sharuɗan shi ba kai kafiri ne. Shine Allah ce, ah, afalam yadabbarul qawla, shin mutane ba su lura da magana ne? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko abin da bai zo ma ubanninsu na farko bane ya zo masu? Shin ubanninsu can asali ba aiko su Annabi Musa, Annabi Isa, Ibrahim ba? Wannan bakon abu ne? Am ja'ahum kenan, ja'ahum al-ramma.
Ja'ahum.
Mahum.
Kai. 45.
45 daidai. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, falamma ja'ahum, a'a, afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum. Amma ka lura da wata gambiza guda ko da aka ce walaula ajalun musamman la ja'ahum.
Ƙwarai kuwa.
La ja'a shi ne jona jikin ja'a din. Shine kwara ɗaya, amma duka an hada su ne suka zama mahum. Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Shine Allah ce afalam yadabbaru alqawla, shin ba su lura da magana ne? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko abin da bai zo ma ubannin su na farko bane ya zo masu? Shin ba su taba jin labarin an aiko manzo ba dama? Am lam ya'rif
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Yace am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su san manzon nasu bane? Yanzu manzon Allah a garin Makka da aka aiko shi, ga shi ga dangi ga kowa nashi, ba su san shi bane? Fahim lahu munkiruna, suke mashi musu. Wato ana so a gaya maka asali dama shi mutumin kirki ne. Shin ba su san shi bane? Ai sun san shi, shi bai ƙarya, bai faɗin ba daidai ba, bai yin wani abu wanda bai dace ba, kamili ne. Shin ba su gane shi bane? Ba su san shi bane tun farko?
Gaskiya ne.
An san shi da wani lalataccen abu? Ba a san shi da shi ba. Shine mana am lam ya'rifu rasulahum, ba su san manzon nasu bane, fahim lahu munkiruna, suke mashi musu. Kamar yanzu na ce su in dai dan cika alƙawari ne masu bin Qur'ani, akwai cika alƙawari, akwai amana, akwai kaza. Matsalar shi dai da ya dogara da Qur'ani, wannan laihi ne ko? To Allah samu mutu da shi.
Amin.
Allah samu mutu da shi.
Amin.
Shine am lam ya'rifu rasulahum, shin ba su gane manzon nasu bane? Fahum lahu munkiruna, suke mashi musu. Yaya?
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Bal Allah mai girma da ɗaukaka ya ce am yaquluna bihi jinna, ko suna cewa yana da tabuwa ne shi manzon? Suna ganin abin da yake faɗa ba ma a saiti yake ba, ai sai da Allah ya ta bashi kariya. Yana cewa ma anta bi ni'mati rabbika Bi majnun.
Gaskiya ne.
Wa ma anta bi ni'mati rabbika bi kahinin Wala majnun.
wala majnun.
Saboda sun ta maganganu suna cewa wa qalu ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikr innaka lamajnun, suna manna masa hauka saboda ya zo da Qur'ani. Duk ko abin da ka san an yi ma manzon Allah a duniya a rayuwar shi kaf, duk makirci da baka magana kan Qur'ani ba kai mashi. Lokacin ba Bukhari, lokacin ba Muslim, ba Muwadda, ba Turmuzi.
Ƙwarai ko. Babu.
Duk abin da ka san an taɓa yi wa manzon Allah na ce mutunci, wallahi kan Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu ma yanzu duk wanda kaga ya tozalta mu a duniya kan Qur'ani ne. Baka saka ce mun maka wata rashin gaskiya ko mun ma wani ba daidai ba, ko mun ci wata amanar ka, ko mun taba ci maka wani bashi, ko mun maka wani abu wanda ya zama na rashin gaskiya, babu a duniya. Sai dai kawai ka ce dalilin Qur'ani, alhamdulillah mun ci albarkacin manzon Allah.
Gaskiya ne.
Duk abin da aka yi ma manzon Allah a duniya kan Qur'ani aka yi mashi. Shi ma masu suka duk abin da aka yi mai duniya kan Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Dan dama yanzu da ka kafa kyamara zaka ambaci masu suka, to baka gama faɗin masu suka kuma sai ka faɗi Qur'ani tare zaka yi masu.
Dole.
Ko me zaka yi mana tare zaka yi mana da Qur'ani.
Dole ne.
Duk wanda ya man raddi sai ya hada da Qur'ani.
Ƙwarai ko.
To kai da kace Qur'ani, da suka ce Qur'ani, masu da'awar Qur'ani, in dai zaka ci mutunci na, to dole sai ka ambaci sunan Qur'ani ko ka ki Allah. Baka ambaton giya, baka ambaton caca.
Ƙwarai kuwa.
In zaka ci mutunci na, kana hada ni ne da Qur'ani ka ci mutuncin mu. Alhamdulillah, haka shi ma manzon Allah tun da yazo, duk abin da kaga an mashi, wanda ya mutunta shi daga aka bashi manzanci, ya mutunta shi ne saboda Qur'ani. Wanda ya ci mutunci manzon Allah saboda Qur'ani ne. Ni ma yanzu da kaga ka mutunta ni, to dalilin Qur'ani.
Gaskiya ne.
In naga ka ci mutunci kuma dalilin Qur'ani ne. Shi yasa ma ni da na gani ma murna nake, ina ce alhamdulillah na ci gado na manzon Allah.
Gaskiya ne.
Eh, na ci gadon manzon Allah.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillah, na gode ma Allah. Eh, muna ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
Allah mai girma ɗaukaka ce bal ja'ahum bil haqqi, ce a ba haka ba ne, gaskiya ta zo masu, wa aksaruhum lil haqqi karihun, yawancin su dai suna kin gaskiya ne kawai. Yaya?
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Da kyau.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wala wittaba al haqqu ahwa'ahum, da a ce gaskiya ta bi son rayukansu, a ce abin da kuke so shi za a yi maku, la fasadatis samawati wal ardu wa man fihin, ai sammai da ƙasa gaba ɗaya sun ɓaci, da sun ɓaci, saboda abin da wani ke so ba shi wani ke so ba.
Haka yake.
Daidai sadda za a yi ruwa, da za a ba wani shawara da sai ya ce a ƙara awa ɗaya ya samu ya koma gida.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
To kuma wannan awai da zai nemi a ƙara, daidai wani lokacin shi kuma sannan uzurin wani ya zo, shi ma zai ce a ƙara min awa. Sai shekara ta wuce bai ruwan ba.
Haka yake.
Saboda daidai sadda za a yi wani in asan shi ne a ɗan ɗaga. Ko ba haka bane?
Haka yake.
To amma da yake Allah bai shawara da kowa, kawai sai ya zubo su.
Ƙwarai ko.
To da a ce Allah zai bi sauran mutane, kaga ba za a yi ruwan ba kenan. Ina fata an gane. Haka shi ma arzikin Allah zai azurta ka, a ce duk sai an kira yan garin ku an tambaya an ce yaya a bashi. Eh?
Ƙwarai ko.
Ina tabbatar maka gari guda sai an rasa wanda za a ba arzikin, saboda duk wanda aka waro shi kadai aka tambayi mutanen garin, sai wani ya ce shi wani matsalar shi girman kai. In aka bashi mun shiga uku.
Ƙwarai ko.
Ko ba haka bane?
Haka yake.
Kenan shi yasa shi Allah bai shawara da kowa, abin da ya niyya yi, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun.
Yaf'al.
Shi Allah ba a tambaye shi akan abin da ya su mutane su ake tambaya. Fa'alun lima yurid.
Gaskiya ne.
Yana aikata abin da yake so ne kawai, yaf'alu ma yasha'u. Yana aikata abin da ya so, shi yasa ba zai yi shawara da kai ba. Duk wani abu da ya niyyar bada kawai ba zai shawara da kowa ba, ya azurta wannan ya dora ma wannan abin da ya ga dama. Shine abin da yake gaya muku wala wittaba alhaqu. Alhaqu ita gaskiya, a ce za ta bi son rayukan mutane, a ce yanayin yadda ake so shi Qur'ani ya sauka, hukuncin da mutane suke so shi za a yi, lafasadatis samawati wal ardu wa man fihinna. Da sammai da ƙasa sun lalace. Alhaqu wani lokaci kuma yana zama Allah shine alhaqu. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Sai ya zama da shi Allah ya bi son rayukan mutane, da sama da ƙasa sun faɗi sun lalace. Allah ce bal atainahum bi zikrihim, an zo musu da abin da yake da shine ɗaukakar su, shine darajar su, shine mutuncin su. Fa hum an zikrihim mu'riduna, kuma suna bijire ma mutuncin su, saboda shi Qur'ani shine mutuncin ku, shine darajar ku. Da zaka riƙe Alqur'ani da daraja, sai an waye gari ko da kai ba dan kowa bane, Qur'ani ya sa ka zama kowa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma shi ɗabi'ar Qur'anin za ta hana ka rashin gaskiya. Kaga riƙe gaskiya kau shine mutuncinka.
Shine.
Za ta hana ka cin amana. Wannan rashin cin amana kuwa shine mutuncinka. Duk abu na alkhairi Qur'ani zai gaya maka, abu na sharri kuma zai kore ka. Kaga wannan abu shine mutuncinka. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Fa an zikrihim mu'ridun, amma su suna bijirewa wato abin da yake shine mutuncinsu da darajarsu.
Gaskiya ne.
Yanzu lokacin da aka sauka wa annabi da Alqur'ani, Allah ya bashi annabci, gashi yanzu har kiyama ta tsaya ana magana shi, ana magana sahabban shi, har kiyama ta tsaya.
Ƙwarai ko.
To haka kai ma yanzu da zaka zo ka riƙe Alqur'ani, ka riƙe shi, to wannan riƙe Qur'anin da kai Allah zai sa maka daraja da kima.
Gaskiya ne.
Yanzu duk inda ƙasar Hausa ta kai, da an ce maka Sharif Bala, sunan shi ya kai wurin kuma dalilin Qur'ani.
Dalilin Qur'ani.
Ina fata an gane. Da an ce Sharif Bala, sunan shi ya kai wurin dalilin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai ko.
Da an ce Shehu Dahiru Usman Bauchi, shi ma Darajar Qur'ani.
daraja ta kai.
Ko ka ƙi Allah, da an ce Masussuka,
Gaskiya ne.
dalilin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Sai dai ana rufe baki kai zagi, wannan kuma ba a hana ba. Wannan kuma ba a hana ba. Kuma muna jawo hankalin masu zagi da Allah su ci gaba da yi cikin natsuwa, kowa zai samu. Su riƙa yi a natse, a bar ribibi, kowa zai samu inda zaki A bi a hankali, kowa zai samu.
A daina gaggawa. Gaskiya ne.
Kowa ya zaga yadda yake so. Balatainahum bi zikrihim fahum an zikrihim mu'ridun. Suna bijire ma mutuncin su, yace:
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين.
Allah ce am tas'aluhum kharjan, ko ka tambaye su wani haraji ne, tilasci, ka ce lalle sai sun bada kaza sannan su ji wa'azi? Shin an taɓa yin wa'azi a sa gate a ce lalle duk wanda zai ji wa'azi sai ya bada kaza?
Taɓa yi ba.
Babu. Allah ce fa kharaju rabbika khair, wato ladar da Allah zai bada ita ce mafi alkhairi, wa huwa khairur raziqin, domin shine fiyayyen masu arziki. Sai ce:
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Wa innaka, lalle kai Annabi Muhammad, la tad'uhum, kana kiran su ne, ila siratin, zuwa ga titi, mustaqim, wanda yake miƙaƙƙen titi ne. Shi yasa Allah mai girma da ya ce kai Annabi, innaka la ala hudan mustaqim.
Gaskiya ne.
Kana kan titi wanda yake miƙaƙƙe. Yace yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Shine wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim.
ila siratin
Sai ce ya:
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Allah ce wa innal ladzina, lalle waɗanda, la yu'minuna bil akhirati, ba sa yin imani da lahira, yace anis sirati lanakibun, suna karkace ma hanya ne. Kaji ana ce afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim.
Gaskiya ne.
Shine su anis sirati, dangane da titi na ƙwarai, lanakibun, suna karkace ma hanyar ƙwarai. Muna fata Allah shi kare mu.
Amin.
Allah kai mana nas'ala, ka kara mana nasara.